DITV mu ne muke shirin, mu ne muke shirin karin magana, mu muke yi dan 'ya'yan Hausa.
Karin magana sai ɗan Hausa, ga shirin muna mun kawo. Alheri Rediyo DITV, mu ne muke shirin, mu ne muke shirin karin magana, Alheri Rediyo don 'ya'yan Hausa.
Karin magana sai ɗan Hausa, ga shirin munan mun kawo. Alheri Rediyo DITV, mu ne muke shirin, mu ne muke shirin karin magana, mu muke yi dan 'ya'yan Hausa.
Ni ɗan Ladi mai ismi na zo ki mun tambaya, 'yan mata ki mun tambaya. Karin magana.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Karin Magana a cikin harshen Hausa. Shirin Karin Magana a cikin harshen Hausa shiri ne wanda yake zuwa muku daga kafar DITV tare da Alheri Radio. Kuma shirin Karin Magana a cikin harshen Hausa shiri ne wanda yake zuwa a dukkanin mako, wato a dukkan ranar Lahadi da misalin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 na kowace ranar Lahadi. To yau ma cikin yardar Allah, cikin ikon Allah, Allah ya ara mana rayuwa, ya kuma ara mana lokaci, ya kawo mu wani lokaci da za mu gabatar da wani shiri na Karin Magana a cikin harshen Hausa. Kamar kowane mako, wannan shiri na Karin Magana a cikin harshen Hausa shiri ne da yakan yi bincike, ya yi nazari, ya fito da tambayoyin da suke da alaƙa da adabi na baka, musamman wanda ya ƙunshi karin maganganu wanda Bahaushe yakan furta a ƙasar Hausa, domin ya gabatar da su ga ainihin waɗanda suke kallo da kuma sauraro, domin su kira su zaɓi lambar tambayar da suke so. Idan Allah ya sa ka sani ko kin sani, to sai a ba mu amsar wannan tambayar. Idan kuma tambayar ta yi abin nan da akan ce ta gagari kundila, to a ƙarshen shirin mukan bayar da amsoshin waɗannan tambayoyi da muka ainihin zo da su. Kuma shiri ne wanda a kowane mako yakan yi ƙoƙarin fito da tambayoyi, musamman kamar yadda na ce waɗanda suka shafi karin maganganu, a tsofaffin karin maganganu da ma sababbin karin maganganu da ma waɗanda ba kasafai aka cika jin su ba. Duk dai shirin yakan yi ƙoƙarin fito da su domin nuna hikima da azanci na ainihin Bahaushe a ƙasar Hausa wajen sarrafa harshen shi ta sako karin maganganu idan yana ainihin zantuttuka, ma'ana yana ainihin maganganu a wasu lokuta daban-daban. Domin ita karin magana tamkar abin nan da Bahaushe kan ce gishiri ne a cikin miya. A duk sanda ake zance ko ake wasu fira ko ake wasu al'amura da ake tattaunawa, to akan sami a ma iya cewa a karin maganganu waɗanda suke ɗauke da ilimi da hikima masu ɗimbin gaske. To saboda haka yau ma cikin yardar Allah, cikin ikon Allah, Allah ya ara mana rayuwa, ya kuma ara mana lokaci, ya kawo mu wannan lokaci da za mu gabatar da wannan shiri. Kamar kowane mako kuna tare da wanda yakan jagoranci shirin, Gwani Ɗanladi Mai Ismi. To duk da ɗaya abokin aikin na bai ƙarasa, ko in ce bai ƙaraso ba tukunna, amma dai yana gab da shigowa, wato Sarauta kenan. Idan Allah ya sa ya zo, za ku ji sunansa daga bakinsa. Kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, za mu waiwayi waɗanda suka yi mana fatan alkhairi, musamman a shafinmu na Hausa Ba Dabo Bace na kafar DITV tare da Alheri Radio wanda yake kan yanar gizo, wato Facebook kenan. Domin Bahaushe ya ce wai hannun da ya ba da kyautar fure ko bai dawo da komai ba zai dawo da kamshi. To saboda haka za mu yi jinjina da fatan alkhairi ga waɗanda suke tare da mu a ko da yaushe kuma suke nuna suna jin daɗin wannan shiri, suke mana fatan alkhairi. To muna godiya sosai. Akwai wato Awal Mai Waya Rido wanda mun ga saƙon fatan alkhairi, muna godiya. Sai kuma Abdullahi Labaran daga shafinmu na Facebook na Hausa Ba Dabo Bace na group ɗin ma iya cewa Facebook kenan. To muna godiya sosai. Khalil M Saniyar Gasa, kai ma muna godiya. Sai kuma Awal A Garo, kai ma mun ga saƙon fatan alkhairi. Akwai Usman Aliyu Musa, wato da ke yana mana fatan alkhairi Da ke Sabon Layi Kurmin Mashi. To mun gode sosai Usman Garkuwa. Sai kuma Khadija Usman, ke ma mun ga saƙon fatan alkhairi. Aminu ya Sayyidi da ke Maraban Jos, wato ɗaya daga cikin ma'aikatan kafar ma iya cewa rediyo ta Nagarta, muna godiya sosai. Sai Destiny One, mun ga saƙon fatan alkhairi, muna godiya. Zaharaddin Designer, sai kuma Alhaji Shekarau, sannan Yahuza Suleiman Jere, akwai Bilkisu Gimbiya Maman Rabi, sai kuma Masud Omo, muna godiya. Sannan Ismail Haruna Ra'is, sai Ibrahim Abdullahi, akwai Abdullahi Abbas, sai Idris Alkasim, sannan Shehu Abdulwahab ya kasai, kai ma mun ga saƙon fatan alkhairi. Muhammad Awal Muhammad, muna godiya sosai. Sannan sai Muhammad Abdulrahman Zaria, sai kuma Aliyu Abdulrahman Daura, Muhammad Alib Kajuru, sai kuma Yahaya Usman Mijin Biza, sannan sai Sadiya Ibrahim Siya. To muna godiya sosai. Mika'il Abdulaziz, muna godiya sosai da fatan alkhairi da yadda ake tare da mu, wato Abdulaziz da ke Kinkinau kenan. Muna godiya sosai da ke tare da mu a yanzu haka. Sai shafinmu da ya shafi ɓangaren WhatsApp, waɗanda suke tare da mu a yanzu haka, group ɗin ma iya cewa Hausa ba dabo bace na shafinmu na WhatsApp, wanda muka saba ba da lambar waya, muka ce lambar waya ita ce 081 33 33 22 sai 89, 081 33 33 22 89, wato 08133332289 ita ce shafinmu na WhatsApp na abin da ya shafi wato group ɗin Hausa ba dabo bace. Insha Allah rabbi, wannan lambar ita ce lambar da musamman bayan mun kammala shirin mukan jefa waɗannan tambayoyi a cikin wannan shafin ga waɗanda suke bibiyar mu da kuma wasu al'amura da ake tattaunawa da ya shafi harshen Hausa, duk dai a cikin wannan shafi. To a wannan shafin dai akwai irin su Maryam Yusuf na Dabo, muna godiya sosai. Sai Abdullahi daga nan jihar Kaduna, sai Adam Babawo da ke Abuja, muna godiya sosai. Sannan sai Karima Turgasa, sai kuma Zainab Isa Kaita, mun ga saƙon fatan alkhairi, muna godiya sosai. To sarauta, a gabatar da suna ga masu kallo da sauraro tunda Allah ya saka ƙara so ba.
Wannan gaskiya ne. To jama'a masu kallon mu a tashar DITV tare da sauraron mu a Alheri Radio, barkanku da rana, barkanku da sake saduwa da mu a wani sabon shirin ƙayatacce mai ilmantarwa da nishaɗantarwa na wannan mako. Kuma kamar yadda aka saba ji, a yau ɗin ma dai sarauta wato Abbas Yushau Aboki shine ke wannan fatan alkhairi a gare ku.
To masha Allah, Allah ya taimaka mana. Sarauta, ya ƙoƙari, an yi sallah lafiya?
Lafiya lau.
Ka san wannan shiri ya tafi hutun sallah.
Wannan gaskiya ne.
Tun da muka yi sallah, ko in ce tun da aka yi sallah, ko in ba mu samu damar yi ba, ma'ana ya tafi hutun azumi ba na tsawon kimanin wata guda. To wannan shine karo na farko da Allah ya mana dawowa, wanda mun zo da tambayoyin da ma iya cewa gara ɓasa, wato goron sallah kenan ba.
Wannan gaskiya
ga masu kallo da sauraro. Sannan kuma muna godiya sosai da jinjina da yaba ga shugaban wannan kafa Alhaji Dr. Hakim Baba Ahmad Riman Jama'a, musamman shirin da aka gabatar na barka ko in ce murnar sallah na Hausa ba dabo bace ko a ranar Talata ina iya cewa da ta gabata.
To 26 ga watan 5 ba?
Yawwa, Wannan watan da muke ciki.
wato wannan watan da muke ciki.
To al'umma sun yi godiya sosai, sun ce sun ji shiri kuma sun karu. Sannan godiya ta musamman ga hukumar wannan kafa da ta ba mu awa 2, da ma'aikatan ma wannan kafa gabaki ɗaya da injiniyoyi wanda suka kai goro suka kai mari domin ƙoƙarin shirin ya zo. To godiya ta musamman a gare su. Saboda haka
Hakanan su ma masoya kuma aminai na waɗannan kafafe da aka gabatar da shirin tare da su.
masoya duka
Su ma sakonnin fatan alkhairi a gare su.
To sakonnin
Muna godiya a tattare da wannan.
To lalle kan. To yanzu za mu buɗe lambobin waya, sai dai ɗaya wayar tamu ga alama mun ga ta ɗauke, ga alama babu caji, ko in ce ta ɗauke akwai tangarɗa.
Kasan injiniya yana hanya.
To wayar tamu ma'agana babu ma iya cewa caji, saboda haka za mu ba mata lambar waya 081 33 33 22 sai 89. Mata za su kira mu a 081 33 33 22 sai 89. Ita ce lambar mata. Sakamakon lambar matar Ba ta da caji a cikinta, ma'ana ta ɗauke, ba za mu iya samun damar buɗe ta ba domin ba wuta a cikin wayar, sai dai lambar maza ga alama a buɗe take ita.
09065143699 ita ce lambar mazan. Bara ƙara maimaitawa a karo na biyu. 09065143699 ita ce lambar da maza za su kira mu a ita.
Lambar mata kuma na ce 081333322 sai 89 ita ce lambar da mata za su kira mu a ciki a kanta a yau a wannan makon, sakamakon ainihin lambar tasu ta ɗauke ba caji ga duka yawa waccan da aka saba ba su mai 08145 ba 68 3 73 sai 35 ba, to babu wuta a kanta.
Waccan da aka saba ba su kenan. Na'am. 733. Na'am.
Saboda haka bari mu zo mu ji wa ka ɗauka ko in ce wa ke kan layi.
Eh, mutum na farko a wannan makon ba. Hello?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Bani da kai da sarauta, barkanmu da sake saduwa.
Barka ka dai.
To da fatan mun dawo baki aiki lafiya kuma Allah ya shi ba mu.
Amin amin.
Adamu Jeji daga kamfanin fate da ke nan garin Jaji.
Babban bazazzagi.
Haka yake nawa.
To, ja mu je.
To tun da ni ne na farko.
Na'am.
Hai, wani rubutu na ɗaya na ta ga ɗaukan zaki ne.
Wannan garaɓasa ne gaba ɗaya tambayoyin a matsayin goron sallah.
To bani na bakwai ne.
To Adamu Jeje, tambayoyin ai gara ɓasa ne a matsayin goron sallah.
To,
To tambaya ta nawa kace?
na bakwai, ta bakwai.
Tambaya ta bakwai, Adamu Jeje.
Na'am.
Tana cewa Bahaushe ce ruwan dare game duniya, ruwan nesa fa?
Ruwan
Ruwan nesa.
Ruwan nesa.
Eh.
A ruwan nesa ai baya shawo.
Ruwan nesa baya shawo ko?
Sai an je ruwan nesa, sai ka je wajen.
Ba wani abin da amma ba shawa ba Adamu Jeje.
Sai
Na gode gwani.
to shi ke da to Adamu Jeje, muna godiya sosai.
Yawwa.
Hello?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Barkan ku da warhaka, da fata an yi sallah lafiya.
To barka da shigowa, lafiya kalau.
Hajara daga Kurmin Mashi.
To Hajara daga Kurmin Mashi, tambaya ta nawa za a baki?
A bani taimakon nan da Adamu zai ya sauka a kai.
Bahaushe ne ya ce ruwan dare game duniya, tambaya ta bakwai ko?
Eh.
Bahaushe ya ce ruwan dare game duniya, ruwan nesa fa?
Ruwan nesa ai baya kashe gobara.
Na?
Ruwan nesa baya kashe gobara.
To gyara dai. Gyara.
Ruwan nesa baya kashe gobara.
Eh. Ruwan nesa baya kashe gobara ko?
Eh.
To akan da ya ce ruwan nesa baya kashe wutar kusa. To mun gode sosai, mun gara miki, haka amsa take, akan ce ruwan nesa baya kashe wutar kusa.
To.
Eh, tambaya ta bakwai ba?
Eh, ta tafi.
Ta tafi kan.
To bari mu ji wanda ke nan. Hello? Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Gwani, barka nan lokaci.
Barka da shigowa.
Muna fata mun yi sallah lafiya.
Lafiya lau alhamdulillah.
Sarauta, barka nan lokaci.
To muna maka barka da warhaka.
Tana ma Isa Salafi da ke Rafin Guza.
Isa Salafi Rafin Guza.
Eh.
Wace ka zaɓa?
To zan yi barin taɓa na biyu nan inji.
Tambaya ta biyu.
Eh.
To ga ta nan.
Tambaya ta biyu tana cewa kallon littafi baya sa a iya karatu, wai karatun da baka iya ba, Isa Salafi.
Karatun da baka iya ba.
Eh.
Barin shi ya fi.
Barin shi ya ko?
Eh.
To ba haka amsa take ba kan.
To ina maka fata alkhairi.
To muna godiya sosai.
To muna godiya sosai. Hello? Hello? Hello, da muke magana?
Layin mata.
Da muke magana? To ga alama dai ina ganin
Layin mata an ɗauka.
layin ta ya kubuce ba?
Ai goma a katse ta.
To, ɗaukan mana nan ko?
Ina tunanin ta. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku da aiki, barkan ku da wannan rana.
Barkanka da shigowa.
Wani da ke da wannan sarauta.
Na'am, barka da shigowa.
Sunana Sabi mai shago samu na gasa.
To zaɓi tambaya Sabiu mai shago.
To alhamdulillah, ban tambaya ta huɗu.
Tambaya ta huɗu?
Ga tambaya ta huɗu nan.
Bahaushe ya ce kafar ungulu mai ɓata miya, a kafar wani fa?
Na'am, tambaya ta huɗu.
Idan ɗauko?
Ita ka ɗauko.
Kafar angulu mai bata miya.
To kafar wani fa?
Idan ya taka miyar za ta gyaru.
To ba ka amsa take ba.
To a tashi lafiya.
To mata za su kira mu a wato kamar yadda muka ce layin su ya samu ya dawo, za su kira mu a 08145687335. Lambar da mata za su kira mu kenan yanzu. A 08145687335 ita ce lambar da mata za su kira mu.
Maza kuma su kira mu a 09065 1
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
4 3699.
An wuni lafiya?
Lafiya kalau.
Barkan ku da aiki.
To barka dai, da wa muke magana kuma daga ina?
Kuna magana da Hauwa ne daga Rigasa.
Hauwa daga Rigasa? To Hauwa daga Rigasa, tambaya ta nawa za a baki?
A bani tambaya ta uku.
Tambaya ta uku?
Eh.
To tambaya ta uku, Hauwa da Gargasa tana cewa in dai ana kai ungulu kasuwa wai wata rana za a dawo da kuɗinta. In ka ga ungulu akan ce ɗaya da matsala, me ƙarshen Hawa?
Gaskiya dai in ce ku tashi lafiya.
To mun gode sosai Hauwa da Gargasa.
To Allah shaida.
To Allah ya
To saboda haka kamar yadda na ce mata za su kira mu a 08145687335. Mata za su kira mu a 08145687335. Dan in an kira lambar da muka faɗi da farko ba za a same ta ba. Saboda haka wannan ita ce lambar da mata za su kira. Dama Bahaushe ya ce a rashin uwa ne akan yi uwa ɗaki ko? To saboda waccan babu caji ne ko kuma in ce to amma yanzu injiniya ko in ce Abdullahi Haruna ya zo ya yi ƙoƙarin daidaita mana ita.
Ƙwarai da gaske. Wannan gaskiya ne.
Saboda haka ita ce mata za su kira mu a 08145687335 ita ce lambar mata. Lambar maza?
09065143699. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna magana da Sha'ibu Margi daga nan bus stop na Malali.
Zaɓi tambaya Shu'aibu Margi.
Ku bani tambaya ta biyar.
Tambaya ta biyar, akwai kyautar kati daga wajen Ubala mai na'ura da ke a Bakwa. A karin maganganu guda 10 kacal za ka kawo mana wanda a cikin kowane karin magana a samu sunan haƙuri. Wannan ma mai sauƙi ce ai.
Eh, kuma haka ne, gaskiya ne. Aka ce haƙuri maganin zaman duniya.
To mun za mu ɗaya.
Da haƙuri ta mutu sadakar nawa aka bayar?
Ha, kai ba ma shi wannan ba.
Amma wannan karin maganan Bahaushe ne ai.
Da haƙuri ta mutu sadakar nawa aka ba da?
Eh.
To mu dai ko dai ana faɗin wannan to ba mu amshi wannan, amma dai mun amshi ta farkon da ka faɗi. Mu je.
To akwai shi haƙuri ko?
Shi fa?
Eh, haƙuri ba?
Eh.
Ga sunan karin maganganu da suka shafi haƙuri da yawa. Saboda sauƙi, barka da sallah ne muka zo da tambayoyin yau.
Wannan gaskiya ne. A wani nazari zan sake dawowa.
To ka faɗi ɗaya.
To a to sai wani makon Allah ya kai mu.
Wani makon Allah ya kai mu ba?
Yawa, hello?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na wuni kwana gajiya.
Ba gajiya, alhamdulillah.
Kuna magana da Hajara Mama Umar ta Ƙirga.
To Hajara Maman Umar daga Gargasa, tambaya ta nawa za a baki?
To a ban tambaya ta biyu in ji.
Tambaya ta biyu? To tambaya ta biyu, Hajara Maman Umar tana cewa kallon littafi Bahaushe ce baya sa a iya karatu, wai karatun da baka iya ba.
Karatun da baka iya ba. Karatun da baka iya ba ya zama shirme.
Ya zama shirme ko? Ha, to Hajara Maman Umar ba haka amsa take ba, mun gode sosai. A gaishe mana da su babu suwai ba yawa. Ta ce ya zama shirme karatun da baka iya ba.
Eh,
Ai in baka iya ba sai a koya, Hajara Maman Umar.
ƙwarai da gaske. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku da aiki.
Barka da rana.
Kuna magana da Lawal Sa'idu daga angon kiɗa mai sabon gaya.
To Lawal Sa'idu, zaɓi tambaya.
Ku da sallah fata an sha ruwa lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
To a ban tambaya ta ƙarshe.
Tambaya ta ƙarshe?
Eh.
Bahaushe ne yake cewa ruwan safe wai magani in ba a sha ba a tsoma kafa, in ji zabuwa. Da aka kwashe wa zabuwa kwai me ta ce, Lawal Sa'idu?
Ta ce mun yi bakon da ba ɗan gari ba.
Mun yi bakon da ba nan gari ba? Su 'yan garin ba sa kwashe mata kwai ko?
A sai ya ɗanta.
'Yan gari ba su kwashe kwan zabuwa? To Lawal Sa'idu ba haka amsa take.
A sai ya ɗanta tukuna.
Oh, sai ya taru tukuna?
Da fatan za a tashi lafiya, na gode.
To mun gode sosai yawa.
To,
Hello?
Salamu alaikum.
Alaikum salam, ka biyo layin mata. Mun ce 08145687335 ita ce lambar mata, lambar maza?
09065143699.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana daga ina?
Mama Kairat ce daga Rigasa.
Maman Kairat da Gargasa, tambaya ta nawa za a baki?
Abin tambaya ta biyu.
Tambaya ta biyu?
Eh.
Tana cewa kallon littafi Bahaushe ce baya sa iya karatu, wai karatun da baka iya ba. Maman Kairat da Gargasa. To, mun gode sosai, ga alama ta gagari kundila a wurin Maman Kairat.
Wannan gaskiya ne.
To muna godiya sosai. Gwari mai na'ura da ke Abakwa, ga tambayar shi na mai kyautar kati, tambaya ta biyar ta goron sallah ga duk wanda Allah ya sa ya amsa ba.
Ya ansa daidai.
Yawwa, to akwai kyautar katin waya ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To barkan ku da warhaka.
Barka da shigowa.
Daga nan cikin garin Rigasa, suna na mai kuɗi tela baban Maryam.
To, mai kuɗi tela baban Maryam, zaɓi tambaya.
To, a bar tambaya ta ce.
A tambaya ta nawa?
Ta ƙarshe.
Ta 10 kenan.
To, mai kuɗi tela, ya ƙarfin jiki?
Alhamdulillah, ciyama.
To Allah ya ƙara lafiya. Tambaya ta ƙarshe tana cewa ruwan safe magani, wai in ba a sha ba a tsoma kafa, in ji zabuwa.
Amin Allah.
Da aka kwashe wa zabuwa ƙwai, me ta ce?
Da aka
Kwashe wa zabuwa ƙwai, me ta ce?
Da aka kwashe mazabuwa kwai ne ta ce?
Eh.
Bari koma gefe ne ya a tashi lafiya.
To, to mun gode sosai mai kuɗi tela, yawa.
To Allah ya kyauta.
Hello?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A bani tambaya ta biyar.
To a ba mu suna daga inda ake kira da kuma inda ake kira.
Khadija ne daga nan kwar majalisa.
To Khadija daga Kwarin Majalisa, tambaya ta biyar, karin maganganu ne zaki kawo mana guda 10 kacal, wanda a cikin kowane karin magana a samu sunan haƙuri. Akwai kyautar katin waya daga wajen Ubale mai na'ura a Bakwa.
To, na farko haƙuri maganin zaman duniya.
To an samu ɗaya,
Mai haƙuri kan dafa dutse ya sha romo.
an samu biyu,
Komai kai haƙuri za ka ci ribansa.
an samu uku.
Haƙuri ma, zaman gidan miji ma ai sai da haƙuri.
A'a, zaman gidan miji sai da haƙuri?
A to ba cikin kalmomin ba ne?
To mu je, ko ba zaman gidan miji ba ma ai sai da haƙuri.
Ni dai gaskiya wannan shi ne. Ni dai wannan shi ne karo na na farko na samun ku a waya, da fatan ina muku alkhairi.
To muna godiya sosai da fatan alkhairi, mun gode sosai.
To Allah ya sa dan dinga samu daga wannan.
To amin amin, Allah ya sa ki riƙa samu.
Amin. Ce da fatan
To
Amin, na gode.
tana mana alkhairi.
eh, to mun gode sosai. Ai ta ji daɗi, ta ce wannan shine karanta na farko kuma gashi kin taɓuka ba.
Sosai.
To mu je nan ko?
Daga alamu an fara a sa'a kenan.
Na san Sajiya Hindatu ya wuri ana nan ana ta ƙoƙari.
Ƙwarai da gaske.
Eh,
Musamman mutum ma na ga yayi wankan farare yau.
eh.
Hello?
Hello?
Muna tare da kai.
Ina wuni?
Ina gajiya?
Lafiya aiki.
Alhamdulillah.
Ni ban taɓa samu ba gaskiya sai yau.
To, ba mu ji sunanka ba.
Tukur ne daga nan Kujama.
To, Tukur Kujama, barka da samun mu a layi yau.
Tambaya ta nawa za a baka?
Zaɓi tambaya.
Anya tambayar nan.
Ya mana, ai kwatantawa za ka yi.
To mun gode sosai Tukur daga Kujama. Hello?
Assalamu alaikum rahmatullah.
Amin wa alaikum salam. Yau ga wasu sun daɗe a layi, shi yana anya ga masu riƙe tambayoyi.
Ai shi ne.
A'a, to barka da shigowa.
Malam Gani, barkan ku da rana. Hajiya Idan ce a wurin daga Badara, fatan an yi sallah lafiya.
Lafiya kalau Hajiya Hindatu daga Badara, dama yanzu haske yake cewa Hajiya Hindatu bata shigo ba, nace tana nan kan hanya.
Ai fa ga nan kan.
Yau wato.
To akan tambaya ta biyar.
Tambaya ta biyar, a za a tashi da kati kenan dam. To a kawo karin maganganu guda 10 Hajiya Hindatu, wanda a cikin kowane karin magana a samu sunan a haƙuri.
To Allah ya Allah ya sa na.
Akwai kyautar katin waya daga wurin Ubale mai na'ura da ke Abakwa. Ya ce barka da sallah ne wannan tambayar.
To masha Allah.
Eh,
To na farko aka ce haƙuri maganin zaman duniya.
ɗaya kenan.
Aka ce wanda bai yi haƙuri da wahala ba ya yi haƙuri da talauci.
To an samu biyu,
Yawa in an yi haƙuri inda jirgin sama ya je kunkuru ma zai je.
an samu uku,
Mai haƙuri shi yake dafa dutse har ya sha romansa.
An samu huɗu.
Ribar noma tana da mai haƙuri.
An samu biyar.
Komi ya ɓaci haƙuri ne babu.
An samu shida.
Haƙurin kaya sai jaki.
An sami bakwai.
Abu da ruwan zafi ya dafa idan aka yi haƙuri na sanyi ma zai dafa.
An samu takwas.
Inda haƙuri mari tara baya sa faɗa.
To an samu tara.
Iyakacin haƙurin damo rashin ganin daka.
Ba fa daka ba, sai dai jaka dai.
Daka ne ko menene?
An samu 10, jaka ake cewa, rashin ganin jaka.
Muke jaka jaka to.
Eh, akwai angara da ake cewa jakan mafarauta, akwai angara jakan mafarauta.
Sai na dawo. Eh, haka.
To wani amsa haka take. Hajiya Hindatu ya wuri, kin tashi da katin Ubale mai na'ura da ke Abakwa. Idan mun kammala kina iya turo to amma amin, kina iya turo lambar wayar ki ko in ce sunanki a cikin lambar wayar da muka ba da da farko, wato 081 33332289, wato 081 33332289.
To Allah ya saka mishi da alkhairi, muna godiya.
In Allah su da ma tura miki katin daga muka samu gudunmawa daga wajen Ubale mai na'ura da ke Abakwa. Fatima da Fatima Gambo da ke Gwamna Road, muna godiya sosai da fatan alkhairi. To mu je nan.
Ah, hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina ku barka da aiki.
Barka ka dai.
Kuna magana da Bala mai gyara keke daga nan sabuwar gayar.
Bala, kwana biyu.
Lafiya na sallah lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ina kwa fata alheri da jama'an jihar TV Alheri Radio.
To muna godiya sosai.
To amma tambaya ta huɗu.
Tambaya ta huɗu, Bala?
Na.
Tana ko cewa tambaya ta huɗu wai kafar ungulu mai ɓata miya. Kafar wani fa, Bala?
Kafa wani mai wuyan aro.
To me ƙarshen?
Ke kafa wani mai wuyan aro.
Eh, akwai ƙarshen.
Ta fara ke.
Eh, Bala?
Eh, ai ka yi ƙoƙari.
Na wannan layi.
To bari a ƙarshe maka dai tunda barka da sallah muka ce muke ba da tambayoyin ko?
Na.
Bahaushe ya ce kafar wani mai wuyar aro in ba ta yi yawa ba ta yi kaɗan.
Eh, na gode, na gode.
To shikenan, mun gode sosai.
Yawwa.
Na gode wallahi.
Eh, to mun gode yawa. Ka san aka ce kafar wani misali kamar takalmi ne. In dai ba naka ba ne, in takalmin bai maka kaɗan ba yana iya maka yawa.
Yawwa. A cikin biyu.
To cikin biyu a iya samu ɗaya. Da dai wuya kaga takalmin ya ma daidai daidai. Shi yasa Bahaushe ce kafar.
Ko sosai.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Da muke magana daga ina?
Kuna magana da Baba Suwai ba na kwazarar gasa.
Ah, to babu Suwaiba, mataimakiyar shugaban ƙungiyar makira waya musamman ɓangaren mata ta gundumar Rigasa.
Ranka ya daɗe, an yi sallah lafiya.
Lafiya kalau babu Suwaiba, barka da shigowa.
Barka ka dai, a bani tambaya ta shida.
To tambaya ta shida?
Eh.
Eh, to tambaya ko ta shida ai mai sauƙi ce, cewa take gadar zare a rashin sani ke sa a bi ta kanta, wai ba a karya gada. Babu Suwaiba.
To fa.
Eh, ta ce to fa.
To gaskiya a gaimin da sarauta a tashi lafiya ta shige.
To mun gode sosai babu Suwaiba, sarauta na jikan.
Kuma yana godiya. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bello na Bango ne daga Amana Shehu, barka da aiki.
To muna godiya sosai. Wace lamba Bello na Bango ya zaɓa?
Eh, amma ka ba da shida.
Tambaya ta shida.
Tana cewa gadar zare rashin sani ke sa a bi ta kanta, wai ba a karya gada in ji Bahaushe.
Eh, an haura.
Sai an tsallake ta ko?
Eh, an tsallake.
To wannan amsa haka take, sai an haura, sai an hayu, sai an wuce gadar sannan za a karya ta. Eh, babu so bakin je ta amsa take. Eh, kana
A tashi lafiya.
To Allah ya
to mun gode sosai ka amsa mana tambaya ta shida. Hello? Hello? Hello, da wa muke magana? To ga alama dai mun ɗauki wannan ko in ce bata san an ɗauke ta ba, ta yi shiru ba, saboda haka bari mu je ga wannan, ina ga ita ga alama ta shirya.
Ko ba ta san ɗauke ta ba. Ta shirya.
Hello? Anu alaikum salam.
A ban tambaya ta biyar.
To a ba mu suna da kuma inda ake kira.
Sunana Aisha daga
To amma sai an daga murya dan ba ma ji gaskiya, ballantana ma masu sauraro.
Sai ta yi da gaske.
Sunana Aisha daga Kurin Umar.
Aisha daga ina? To mu je nan, ta yi sauka.
Hello?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ni da sarauta, barkan ku da wannan lokaci.
Barkanka da shigowa.
Ina fata an yi sallah lafiya.
Alhamdulillah, lafiya lau muka yi ta.
To Shaibu Abdullahi dan Fulani daga Birnin Yero.
To Shaibu Abdullahi dan Fulani, zaɓi tambaya.
To a bani tambaya ta takwas.
Tambaya ta takwas?
Eh, gani.
To tambaya ta takwas, Shu'aibu Abdullahi dan Fulani, tana cewa abinda wancan ya ce shi na ce, wai kirarin matsoraci. Abinda ke zuwa wajenka.
Yake zuwa wajen.
Shi ke zuwa wajen wani ko?
Eh.
Mun gode sosai Shu'aibu dan Fulani, ba haka amsa take ba.
Za a tashi lafiya.
To Allah ya sa. Yawa, hello?
Hello?
A daga murya kuma a rage akwatin talabijin ko rediyo.
Yawwa, a bani tambaya ta shida.
Yawwa, a bamu suna da kuma daga inda ake kira.
Amina daga anguwar Sunusi.
To Amina daga unguwar Sunusi, a rage akwatin talabijin ko rediyo.
Eh, an rage.
To tambaya ta shida ko?
Eh.
Tana a amsa mana tambaya ta shida.
Oke, a bani to ta tara.
To tambaya ta tara tana cewa yaro ya dada ungulinka, wai shamuwa baƙuwa ce. Duk abin da ya samu shamuwa.
Duk abin da ya samu shamuwa.
Eh. To, Amina kika ce?
Duk abin da ya samu shamuwa jifa kenan.
To.
Jifa kenan?
Eh.
To mun gode sosai, ba haka amsa take ba.
Ko za ka tambaye ta da wani irin dutse?
Eh, watakila ko shamuwar mata gane shamuwar.
To da wuya dai.
To muna godiya, a kasance da mu a ƙarshen shirin inda a ji amsar.
Wa alaikum salam.
In ba amsa mana ba.
Wa alaikum salam.
Abun lafiya.
Lafiya lau.
Sarauta, ayi suna lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
A iyali, a yara.
Alhamdulillah, suna lafiya.
Ana magana daga Oga Muhammad ne na Rigasa.
To ga Muhammad, zaɓi tambaya.
A bani tambaya ta 10.
An amsa, okay, ba amsa Ba.
Tambaya ta 10?
Ga tambaya ta 10 nan zuwa.
Tana cewa ruwan safe magani, in ba a sha ba a tsoma kafa. Wai da aka kwashe wa zabuwa kwai me ta ce?
Da aka kwashe wa zabuwa kwai.
Eh, me ta ce?
Na baku lafiya da sarauta.
To ga Muhammad, muna godiya sosai.
Yawa, wa da Allah zakar ne.
To amin.
Yawa. Hello?
Hello? Ina wuni, ina gaji.
Ba gajiya.
Hawwa'u ce daga Rigasa layin Dauraro.
To Hawa'u daga Rigasa layin Dauraro, tambaya ta nawa za a baki?
Ta ƙarshe.
Tana cewa Bahaushe ce ruwan safe magani, wai in ba a sha ba a tsoma kafa, in ji zabuwa. Da aka kwashe wa zabuwa kwai me ta ce?
Ta ce gobe kusa.
To me ƙarshen?
Gobe kusa an kwashe ma zabuwa kwai.
To ai akwai ɗan ƙarshe kaɗan. Kin ɗau hanya kan tabbas.
Sosai kuma.
Gobe kusa an kwashe ma zabuwa kwai. To ku tashi lafiya.
To za mu iya baki tambayar dai idan ba mu sami wanda ya amsa mana tambayar ba.
To na.
To mun gode sosai. In dai ba mu samu wanda ya amsa mana ba, muna iya ba tambayar wadda ta amsa mana ba, sai dai za mu ƙarasa mata ƙarashin ba.
Haka.
Eh.
Hello?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To malamai na wannan zaure, barkan ku da rana, da fatan kuna cikin koshin lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah, barka da shigowa.
To alhamdulillah, kamar kullum suna na Idris mai kifi layin da tsawar gasa, memba nake a ƙungiyar mabuga waya na gundumar gasa da kewaye.
Mai yan ruwan zamani kenan.
A to alhamdulillah, haka kace.
Na. Zaɓi tambaya.
To Allah ya kara taimako, Allah ya bada sa an yi sallah lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
To Allah ya mana taimako, a bani tambaya ta tara.
Tambaya ta tara, Idris mai kifi.
Eh, to muna maka fata alkhairi mai girma ciyama.
To Bahaushe ne yake cewa yaro ya dada ungulin ka wai shamuwa baƙuwa ce, duk abin da ya sami shamuwa.
Eh, akan ce watan bakwai ne ya ja mata in ban manta ba.
To haka amsar take, Idris mai kifi.
Masha Allah, to na gode, Allah ya ba mu ikon dawowa.
To ita me yasa ake cewa watan bakwai ne ya ja mata?
Ai ya sauka.
Ya sauka ko? To ga wata ta daɗe a layi. Hello?
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Da muke magana daga ina?
Amina daga anguwar Sunusi.
Amina daga unguwar Sunusi, tambaya ta nawa za a baki?
Eh, tambaya ta 10.
Tambaya ta 10 tana cewa ruwan safe magani, wai in ba a sha ba a tsoma kafa, in ji zabuwa. Da aka kwashe wa zabuwa kwai me ta ce?
Gobe za ta saka wani.
Eh?
Gobe za ta kwashe, ko an kwashe kwan gobe za ta saka wani.
Ko an kwashe kan gobe za ta saka wani ko?
Eh.
To ba haka amsa take ba, mun gode sosai. Eh, kin yi ƙoƙari.
To sai na ƙara
Sun yi ƙoƙari.
To wani mako in Allah ya kai mu ba, amma ba a yau ba. Eh, a yau kan an rikito.
Haka.
Sai dai wani mako idan Allah ya kai mu.
Ƙwarai.
Shirin karin magana a cikin harshen Hausa.
Ake kallo da sauraro yanzu haka kai tsaye, wanda yake zuwa muku daga kafar DITV tare da Alheri Radio. Shiri ne wanda yake kasancewa akan tsari na bada ainihin lambar waya, ka kira ka zaɓi lambar tambayar da kake so, sai mu ga wace kar magana ce take ƙarƙashin wannan lambar tambayar da ka zaɓa, sai mu karanta maka ko mu karanta miki. Idan ka sani ko kin sani, sai a ka ba mu amsa ko ki ba mu amsa. In tambayar ta yi abin nan da Bahaushe kan ce ta gagar kundila, a ƙarshen shirin mukan bayar da amsoshin tambayoyin da muka zo da su. Kuma shiri ne wanda ake yin shi a duk ranar Lahadi a kai tsaye, ma'ana misalin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 na kowace ranar Lahadi ana yin shirin kai tsaye, amma ana maimaita shirin a dukkan ranar Talata a ɓangaren talabijin kaɗai, a misalin ƙarfe 3:30 zuwa 4:30. Amma a yau ranar Lahadi muna gabatar da shirin TV da rediyo ne, ran Talata kuma maimaici ɓangaren talabijin ne kaɗai. Sannan mata suna kiran mu a 08145687335. Mata suna kiran mu a 08145687335. Sai maza
a 09065143699, 09065143699.
Sannan shiri ne wanda ni Gwani Ɗanladi Mai Ismi nakan jagoranci gabatarwa tare da
Sarauta, wato Abbas Yusha'u Aboki.
To, mu je nan ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sarauta, kai da Malam Gwani, ina muku barka da haka, barka mu da rana.
Muna maka barka da shigowa.
To, kana tare da Sama'ila Easy, na kira waya daga nan cikin garin Turin Kusa.
To Samaila Easy, wace ka zaɓa cikin tambayoyin?
Eh, da na so dan gyara ma bai na 10 nan ne, sannan sai a wata duba.
To, muna jin ka.
Tambaya ta nawa?
Eh, a ban ta 10.
Tambaya ta 10? Bahaushe yana cewa ruwan safe magani, in ba a sha ba a tsoma kafa. Wai da aka kwashe wa zabuwa kwai, me ta ce?
Eh, ka san kayan da wancan tace gobe kusa, wai ba sai na ƙara yi an gani ba.
Yawwa, gobe kusa ba sai na ƙara yi an gani ba ko?
Yawwa, to ai shi yasa ba duka su a kwashe duka ba ai, saboda a maka wayo.
To wani amsa haka take zama ili iri, kana iya ƙara dawowa. To mun gode sosai, yawwa. Hello?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Eh, barkan ku da haka.
To barka da shigowa.
Ina son a bani tambaya ta 5.
Tambaya ta 5 amsa mana, amma ba ki faɗa mana sunanki ba kuma daga ina.
Oke, suna na Rukayya daga unguwar Sunusi.
To Rukayya daga unguwar Sunusi, yanzu tambayoyin da suka rage akwai ta 1, akwai ta 2, akwai ta 3, akwai ta 8.
To a bani ta 8.
Tambaya ko ta 8 tana cewa abinda wancan ya ce shi na ce, wai kirarin matsoraci, abinda ke zuwa wajenka, ko in ce abinda ke zuwa wajenki.
Wai da kamar wuya.
Wai gurguwa da auren nesa. To mun gode sosai Rukayya, ha gaishe mana da mutanen gida da mutan unguwar Sunusi. To sarauta.
Hello?
Hello, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sarauta tare da mai girma cewa mai ina muku barka da ƙoƙari.
Muna maka barka da shigowa.
To alhamdulillah, kamar kullum kuna tare da sarkin yaƙin Hajiya Inda ya wuri. Sunana Khalil M Sani Rigasa, kuma ni ne mai kula da walwala da jin daɗin jama'a na wannan ƙungiya.
Kuma maji daɗin haske.
Wannan da gaske ne.
To, zaɓi tambaya.
To alhamdulillah, ciyaman barkan ku da ƙoƙari, fata an yi sallah lafiya.
To barka dai, a lafiya ƙalau.
Allah ya maimaita mana, amma ba irin ta wannan shekara ba.
Amin amin.
To alhamdulillah, na ji tambayoyin cewa ma an yi rugu-rugu da su, Hajiya ta mun shiga sauri duk da za mu raba katin tare. To yanzu dai ina ga alalubo min ta 8 in ji ko na ta fi ƙarfi na in yi gaba.
Tambaya ta 8 tana cewa abinda wancan ya ce shi na ce, wai kirarin matsoraci, abinda ke zuwa wajenka.
Abinda ke zuwa wurin ka ai shi ne rabanka.
Shi ne rabanka ko?
Eh, ta fi ƙarfi na ɗin da ke.
A lalle ta fi ƙarfin ka kan Khalil
Lafiya, na gode.
To Allah shi.
Amin alaikum salam. Da wa muke magana daga ina?
Kuna magana da Maman Husna daga Kawo Nasarawa.
Maman Husna daga Kawo, to muna godiya da shigowa. Tambaya ta nawa za a baki?
A ba ta 10.
Tambaya ta 10 an amsa mana ita, Sama'ila Izi ya ƙara shi.
To.
Akwai ta 1, akwai ta 2, akwai ta 3, akwai ta 8.
A ba ta 3 na gwada.
Tambaya ko ta 3 tana cewa wai a Bahaushe ne ce in dai ana kai ungulu kasuwa wata rana za a dawo da kuɗinta. In kaga ungulu akan cediya da matsala.
A to Kamar wuya.
Wai gurguwar Hausa, to mun gode sosai.
Da kamar wuya, tashi lafiya.
To Allah ya sa Maman Husna, muna godiya. Ai za a ji amsar ba.
A ƙarshen shirin ba.
A ƙarshen shirin.
Eh. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mai magana Na'ibi daga cikin garin Rigasa.
Na'ibi daga cikin garin Rigasa. Zaɓi tambaya.
A bayan ta takwas.
Tambaya ta takwas ga ta nan zuwa.
Tambaya ta takwas tana cewa abinda wancan ya ce shi na ce wai kirarin matsoraci, abinda ke zuwa wajenka.
Abin da ke zuwa wajena.
Eh.
Alheri kenan.
Alheri ko?
Eh.
To Allah sada mu da alheri, ba haka amsa take ba.
Sunan gidan rediyon namu kenan.
Eh, Alheri Radio ba. Hello.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
To, gari da sarauta, barkanku da aiki.
To barka da shigowa.
An yi sallah lafiya.
Lafiya ƙalau.
Garkuwar Kanawa ce.
To garkuwar Kanawa.
Cikakken suna.
To, a banta takwas ɗin nan.
Sunan ki ba?
Garkuwar Kanawa.
Cikakken suna.
Zai da Abdulsalam.
To Zinatu ko Zayanatu?
Eh, Zayyanatu.
To Zayanatu Abdulsalam garkuwar Kanawa ko?
Eh.
To sarauta kan ai ya ce a cikakken suna ba. To tambaya ta nawa kika ce?
Takwas.
Tana cewa Bahaushe ya ce abinda wancan ya ce shi na ce wai kirarin matsoraci, abinda ke zuwa wajenki.
Inuwarsa kake fara gani.
Haka amsa take Zayyanatu. Kin raba gaddama.
Lafiya.
To mun gode sosai a Zayyanatu Abdulsalam. Kin raba mana gardama.
Kwarai da
Lallai Bahaushe ce abinda ke zuwa wajenka a inuwar shi kake fara gani, ko abinda ke zuwa wajenki inuwar shi zaki fara gani. Saboda haka haka amsar take Zayanatu Abdulsalam. So yanzu haka akwai tambayoyi guda uku, ta ɗaya, ta biyu, ta uku a jere. A amsa mana tun daga kan tambaya ta huɗu har zuwa ta 10. Shirin karin magana a cikin harshen Hausa ake kallo da sauraro yanzu haka kai tsaye, wanda yake zuwa muku daga kafar DITV tare da Alheri Radio. Kuma shiri ne da yake kasancewa akan tsari na bayar da lambar waya a kira a zaɓi lambar tambayar da ake so, a sai mu ga wacce karin magana ce take ƙarƙashin wannan lambar tambayar da ka zaɓa ko kika zaɓa. In ka sani ko kin sani sai ku ba mu amsa. In tambayoyin sun yi abin da akan ce ta gagar kundila, to a ƙarshen shirin dai mukan bayar da amsoshin tambayoyin. Mata suna kira masu 08145687335. Mata suna kira mu a 08145687335. Ita ce lambar mata. Lambar maza?
09065143699. 09065143699. Lambar maza kenan.
Jinin ya daɗe ko?
Ya daɗe. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yanzu na bango ne daga Awana dawo.
To barka da dawa Bello. Wace
Amma ba ta ɗaya.
Tambaya ta ɗaya ko mai sauƙi ce Bello na Bango. Ɗazu wace tambaya ka amsa?
Nasa tambaya ta shida.
Eh, ta shida ne.
To tambaya ta shida, eh ba a karya gada sai an tsallake ta ko an ƙetare ba.
Haka.
Tana cewa tambaya ta farko, somi-somin hauka Bahaushe ce wai tofar da yawu. To wai duk wanda ya ma sama tofi.
Duk wanda ya sama tofi.
Duk wanda ya yi ma sama tofi.
To gaskiya ina baku wata ne, Allah za ta shi lafiya.
To mun gode sosai, kaga yanzu an yi ɗaya da ɗaya kenan. Ka rabke ɗaya mun rabke ma ɗaya. Yawa, hello.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam, ka biyo layin mata, mun ce wannan lambar ta 08145687335 lambar mata ce. Hello?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Wani lalla da kai da sarauta ne suna da fatan alkhairi a gare ku.
To barka da shigowa, muna miki fatan alkhairi.
Da fatan an yi sallah lafiya.
A lafiya kalau alhamdulillah.
Suna magana da sahura da ke magana wai.
To Sahura da ke Kabala West, tambaya ta nawa za a baki?
A ban ta ɗaya.
Tambaya ta ɗaya tana cewa somi-somin hauka Bahaushe ya ce wai a tofar da yawu ko a ce tsid da yawu ko tofar da yawu ɗin. Idan Bahaushe ya ce wai duk wanda ya masa matofi, Sahura.
Ko fuskar shi zai dawo.
Eh?
Fuskar shi zai dawo.
Gyara dai.
Ɗan gyara kaɗan.
Ya ma fuskar
Eh?
Ya ma fuskar sa.
To gyaran da zai ɓata fuskar shi ne da yawu.
Oke, to shi ke.
Eh, duk wanda ya masa matofi zai ɓata fuskar shi ne da yawu. Wannan amsar Sahura haka take. Yawwa, mun gode sosai. Yawwa, a gaishe mana da su Zara. Ba zo.
Zuwa yanzu tambaya ta biyu da ta uku ne kawai suka rage mana. Hello?
Wa alaikum salam.
Sunana Musa daga Kaciya.
To Musa daga Kaciya, zaɓi tambaya ta biyu ko ta uku?
Abin ta uku.
Tambayar tana cewa Bahaushe ne yake cewa in dai ana kai ungulu kasuwa wata rana za a dawo da kuɗinta.
Tambaya ta uku.
In ka ga ungulu akan ce a cediya da matsala. Da zarar matsalar ta wuce fa.
To amin amin.
To bari mu ɗauki mutum ɗaya, mace ɗaya, namiji ɗaya ko? Hello?
Salamu alaikum.
Anu alaikum salam.
Barkanku da aiki.
To barka da shigowa.
Sannunku. Ina magana da Mama Wasila daga Kagoro Close.
Yawa. To maman Wasila daga Kaguwar Close, tambaya ta nawa za a baki? Ta ɗaya?
A ban tambaya ta biyar.
A sai dai ta biyu.
A akwai ta biyu, akwai ta uku waɗanda suka rage mana kenan.
To a ban ta uku.
Bahaushe ya ce wai in dai ana kai ungulu kasuwa wata rana za a dawo da kuɗinta. In ka ga ungulu akan cediya da matsala, da zarar matsalar ta wuce.
To.
In ji mai tallan totuwa.
To, sai an jima ku.
To mun gode sosai, ki kasance da mu, ai za ki ji amsar tambayar.
Kuma kaga da an ɗora su a hanya fa.
Yawwa, lalle kan.
Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna magana da Sadiq uku daga unguwar Ma'azu Layin Otara.
Wane?
Sadiq uku uku daga unguwar Ma'azu Layin Otara.
To Sadiku Unguwar Ma'azu. Tambaya ta biyu ko ta uku?
Eh. Tambaya ta biyu za a bani.
Tambaya ta biyu?
Eh.
Kallon littafi Bahaushe ya ce baya sa a iya karatu, wai karatun da baka iya ba.
Eh.
Karasa?
Karatun da baka iya ba sai ka je a koya ba.
Sai ka ji a koya ba ko?
Eh.
To mun gode sosai, kai ne zaka zama mana mutum na ƙarshe, ba haka amsa take ba.
To ku tashi lafiya daga Sadiq uku uku na unguwar Ma'azu.
To mun gode sosai.
To Sadiku uku uku.
Shirin karin magana a cikin harshen Hausa ake kallo da sauraro yanzu haka kai tsaye, wanda yake zuwa muku daga kafar DITV tare da Alheri Radio, kuma shiri ne da yake kasancewa kan tsari wanda akan bayar da ainihin dama a kira a zaɓi lambar tambayar da ake so a ba mu amsoshin waɗannan tambayoyi da muka zo da su. In tambayar ta yi abin nan da akan ce ta gagar kundila, a ƙarshen shirin mukan bayar da amsoshin waɗannan tambayoyi da muka zo da su. Shiri ne wanda ni Gwani Ɗanladi Mai Ismi nakan jagoranci gabatarwa, sai kuma abokin aiki wanda muke gabatarwa tare da shi.
Sarauta wato Abbas Yushau Aboki.
To a duka duka shirin ya kawo ƙarshe, za mu ainihin karanto tambayoyin da muka zo da su da kuma waɗanda suka bayar da amsa da ma waɗanda ba a ba da amsan ba, domin masu kallo da sauraro su ji su ƙaru. Tambaya ta farko tana cewa Bahaushe yana cewa somi somin hauka tofar da yawo, ko a ce tsar da yawo. To wai idan Bahaushe ya ce duk wanda ya masa matofi, amsar zai ɓata fuskar shi ne da yawo. Duk wanda ya masa matofi zai ɓata fuskar shi ne da yawo. Wa ya amsa mana tambaya ta farko?
Sahura Kabala West.
Sannan tambaya ta biyu tana cewa kallon littafi Bahaushe ce baya sa a iya karatu. Dole sai an ainihin je an yi karatun kenan a gaban malami. To idan Bahaushe ce wai karatun da baka iya ba, amsar ba za ka iya karantar da shi ba. Karatun da baka iya ba, ba za ka iya karantar da shi ba. Duk wanda ya karantar da karatu to ya iya wannan karatun ne da har ya iya karantar da shi. Amma duk karatun da baka iya ba to ba da za ka iya karantar da shi.
Ƙwarai da gaske.
Tambaya ko ta uku tana cewa in dai ana kai ungulu kasuwa wata rana za a dawo da kuɗinta. In ka ga ungulu akan ce iya da matsala, Bahaushe ya ce wai da zarar matsalar ta ta wuce sai ta koma gidanta na tsamiya. Da zarar yawwa akan ce ungulu ta koma gidanta na tsamiya ko?
Dama can take. Na tsamiya haka.
To da zarar matsalar ta wuce sai ta koma gidanta na tsamiya. To da zarar kaga ungulu akan ce ɗiya to da matsala. Da zarar matsalar nan ta kau to sai ta koma gidanta na tsamiya. Tambaya ta huɗu ko tana cewa kafar ungulu mai ɓata miya, idan Bahaushe ce kafar wani, amsar mai wuyar aro in ba ta yawa ba ta yi kaɗan. Kafar wani mai wuyar aro in ba ta yawa ba ta yi kaɗan.
Wacce Bala mai gyaran keke daga Sabon Garin ya amsa kenan.
To sai tambaya ko ta biyar tana cewa a kawo karin maganganu guda 10 kacal wanda a cikin kowane karin magana a sami sunan haƙuri. Akwai kyautar kati daga wajen Ubale mai na'ura da ke Abakwa. To mun sami Hajiya Hindatu ya wuri da ce ƙoƙari ta kawo mana guda 10. A gurguje ga wasu daga ciki. Bahaushe yana cewa wanda bai yi haƙuri da wahala ba ya yi haƙuri da talauci. In an yi haƙuri inda jirgin sama ya je kunkuru ma zai je. Mai haƙuri shi yake dafa dutse har ya sha romansa. Ribar noma a Bahaushe ce tana ga mai haƙuri. Komi ya ɓaci haƙuri ne babu. Haƙurin kaya Bahaushe ce sai jaki. Abinda ruwan zafi ya dafa Bahaushe ce wai in an yi haƙuri na sanyi ma zai dafa.
Inda haƙuri mari tara baya sa faɗa, iyakacin haƙurin damo rashin ganin jaka. Sannan kowa ya yi haƙuri da kunun maraice ya kai ga tuwon yamma. Haƙuri maganin zaman duniya, haƙuri wadatar mai shi. Sai kuma rashin haƙuri shi ke sa a ce wane mai ka shuka. Ciwon ido Bahaushe ce sai haƙuri. Mahaƙurci mawadaci. Rashin haƙuri shi ke sa manomi ya kashe mahauniya da cikinta. Duniya sai haƙuri, wai liman ya ga ɗan daudu da carbi a hannunsa. Idan ba mu haƙura ba ya za mu yi? An ce da sarki hakimi ne ya saki kwartan matar shi. Sai kuma mage mai haƙuri, Bahaushe ce ita ke cin abinci da ɓera. Haƙuri da hali ke sa kishiya, haƙuri da hali wai ke sa kishiya ta yi wa kishiyar ta kitso. Haƙuri da hali ke sa kishiya ta yi wa kishiyar ta kitso. Akuyar da ta yi haƙuri ita ke cin gawo ta ƙoshi, ma'ana 'ya'yan gawo. Almajiri da ya haƙuri da gajala, Bahaushe ce wata rana shi zai ba da sadakar shinkafa. Rashin haƙuri ta zuru wai shi ke sa ya harari zani a igiyar shanya. Waɗannan kaɗan kenan daga cikin karin maganganun da suka ƙunshi haƙuri kusan guda 23, wanda mun ce Hajiya Hindatu Yawuri ta yi ƙoƙari ta kawo mana guda 10 daga cikinsu. Ta kuma tashi da kyautar ubale mai na'ura da ke a Bakwa. To tambaya ko ta shida tana cewa gadar zare rashin sani ke sa a bi ta kanta. Wai ba a karya gada, Bahaushe ya ce sai an tsallake ta, ba a karya gada sai an wuce ta kanta. Wai amsa mana tambaya ta shida?
Bello na Bango daga Amana.
Sai tambaya ta bakwai tana cewa ruwan dare game duniya. Idan Bahaushe ya ce wai ruwan nesa fa, amsar baya kashe wutar kusa. Ruwan nesa baya kashe wutar kusa. Wai amsa mana tambaya ta bakwai?
Hajara Kurmin Mashi.
Tambaya ta takwas tana cewa abin da wancan ya ce shi na ce kirarin matsoraci, abin da ke zuwa wajenka amsar inuwarsa kake fara gani. Abinda ke zuwa wajenka inuwarsa kake fara gani. Wa amsa mana tambaya ta takwas?
Zayyanatu Abdulsalam.
Sai tambaya ta tara tana cewa yaro ya dada ungulinka shamuwa baƙuwa ce. Idan Bahaushe ya ce duk abin da ya samu shamuwa amsar watan bakwai ne ya ja mata. Wai amsa mana tambaya ta tara?
Idris mai kifi layin da ta.
Dan Bahaushe yana cewa watan bakwai makara rani, in ba ruwa da alamar hadari. Duk abin da ya samu shamuwa watan bakwai ne ya ja mata. Tambaya ko ta goma tana cewa ruwan safe magani, in ba a sha ba a tsoma kafa, in ji zabuwa. Wai da aka kwashe wa zabuwa kwai me ta ce? Ta ce gobe kusa ba sai na ƙara yi an gani ba, gobe kusa ba sai na ƙara yi an gani ba, da aka kwashe wa zabuwa kwai. Wai amsa mana tambaya ta goma?
Sama'ila Easy daga Turun Kusabuwa.
To muna godiya sosai. A waɗannan su ne tambayoyin da muka zo da su da kuma amsoshin da muka ba da. Za mu sa su a gurbin na Hausa ba dabo bace na WhatsApp kenan, kamar yadda na ce akan lambar waya 081 333322 sai 89, 081 333322 sai 89. Godiya ta musamman ga wanda ya sada mu da ku a ɓangaren talabijin, tun daga kan shi kyamaraman Musa Zamare zuwa kan shi Abdullahi Harun. Jinjina da fatan alkhairi a gare ku. Ƙasar rediyo akwai Abdulrashid Abdullahi hasken waƙa, kai ma muna ma fatan alkhairi wanda ya sada mu da masu sauraro ta ɓangaren rediyo. Daukacin injiniyoyi da ma'aikata da mahukunta na wannan kafa ta DITV tare da Alheri Rediyo, muna muku fatan alkhairi. Sai shugaban wannan kafa Alhaji Daftakin Baba Ahmad da Riman Jama'a baya goya marayu, kai ma muna ma fatan alkhairi da jinjina ta musamman. Ni da na jagoranci shirin Gwani Dan Ladi mai ismi, sai kuma abokin aiki wanda muka gabatar tare da shi
Sarauta, wato Abbas Yushau Abu.
Muke fatan Allah ya kai mu wani mako mai zuwa lafiya.
Bisalam.
Mu ne muke shirin karin magana Alheri Rediyo don 'ya'yan Hausa.
Karin magana sai ɗan Hausa ga shirin mu nan mun kawo. Alheri Rediyo DITV mu ne muke shirin. Mu ne muke shirin karin magana mu muke yi don 'ya'yan Hausa.
Ni ɗan Ladi mai ismi ya zo ki mun tambaya, ‘'yan mata ki mun tambaya.